Nafisa, Nafisa, ki taimake ni, ki ceci rayuwata, Nafisa. Ba wai ƙaunar ki ne ba na so ba, ba wai ba na son ki ba ne. Kina da matsala guda ɗaya. Kuma matsalan nan ba babban matsala ce, ba ƙarama ba. Duk mutumin da aka ce miki yana da matsala ta farfadiya, musamman a ce ya zo ya aure ya tashi akan gado, to fa ba za a yi kyan gani ba. Duke-duken zai yi yawa, kuma za a yi targaɗe. Kin ga zo in targaɗe yar gidan sarki, kin ga ban kyauta ba, kuma ba na son yin nesa da ubanki. Ba na son yin nesa da mai martaba. Wallahi ba na son yin nesa da mai gari. Wallahi tallahi. Dan Allah ki taimake ni.
Ni ma ba son ka nake yi ba.
Yawa.
Umarni ne kawai na mahaifina. Kuma ni ba zan taɓa iya kauce umarninsa ba. Don haka, duk abin da ya gaya min da shi nake amfani da shi.
Ye? Ba za ki iya furta, ba za ki iya ƙauna magana mahaifinki ba. Amma Nafisa, tun da dai magana mahaifinki yana jin maganarki, kuma ke ma kina jin tasa. Ina ganin in kika same shi da zancen ba kya ƙaunata, ai zai amince. Gwara ni wallahi tallahi da ya auren nan, wallahi gwaran zuwan ta bauta, wallahi gwaran zuwan ta miki bauta, wallahi tallahi. Allah gwaran zuwan in ta miki wanke wanke, wallahi tallahi gwara a tara min takalmaki in ta wanke su kullun gari in ya waye. Ki taimaka min nan.
Sai dai kai haƙuri, yaron malam. Kai dai kawai abin da nake so da kai shine kai mana addu'a Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Yaron malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga. Yaron malam, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, ba komai. Ka gama farfaɗiyar taka, ka tashi ka zo in maka zancen soyayya.
Zancen soyayya ko zancen mutuwa?
Albishirin.
A'a. Wallahi tallahi yanzu ma kin sa farfaɗiyan ya tafi. Wallahi mutuwa ce yanzu. Wallahi mutuwa ce yanzu.
Kai dai albishirinka.
To.
Mahaifina ya ce in sanar da kai ranar ɗaurin aurenmu zai kawo maka doki ka hau aje a ɗaura mana.
La ilaha illallah.
Sannan ka.
Yawa. Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Amma dai kai ba ɗan nan garin nan ba ne.
A ƙwarai da gaske. Kin ga kamannin ko?
Na ga alama ka haɗu wallahi.
Ha, ya yi daidai ai. Anyway, ya sunanki?
Sunana?
Eh.
Nafisa.
Nafisa. Kai, suna mai daɗi. Anyway, amma ke dai ba 'yar garin nan ba ce ko?
A garin nan nake, ni ce 'yar sarkin garin nan fa.
Haba, ga kamanni nan, amma kuma ban taɓa haɗuwa da ke ba. Anyway, ni sunana Shai. Shai. Ni ɗan America. Na ɗan zo garin nan ne saboda ɗan yi kwana 2 kawai ɗan huta. Sai yanayi na can weather ba kyau, kuma abubuwa dai a ga su nan dai.
Chef!
Guys, mama!
Ya! Haba, hai!
Amma fa kun haɗu wallahi.
Ya gari? Kai, a ina ka zalubo nan?
Ba ai ka san ni da lalube lalube.
Ya. Shem, ya. Ina zuwa. Me labari? Ya sunan mutum ne?
Ni sunana Nafisa.
Wadda ma na mai da ita Fina.
Fina.
Kuma ni ce 'yar sarkin garin.
Ya? Eh, ita ce, ita ce. Ita ce.
Dan mutumin da baya rabuwa da barkwanci. Amma I will see you. Yaushe zan haɗu kenan? Zan dai zo in ganki.
Kenan, na gode.
Na aikata abin da ya dace.
Mai gida, lafiya?
Ni da na ji ana cewa kar ka kashe shi, kar ka yanka shi, kar ka kashe shi, kar ka yanka shi. Kuma yanzu sai na ji ana kaɗe-kaɗe, ana waƙe-waƙe.
To ai ni ban ga kowa ba. Kai ne dai kake jin haka, ni dai ba abin da nake.
Yanzu ni da nake da kar ka kashe shi, yanzu kuma ba a waƙa ne ba wani gidi. Haka ne muka.
To yanzu dai abin da nake so, ka yi ƙoƙari yanzu nan ka tafi ɗaki ka je ka yi addu'o'in ka ka kwanta. Ina mai gidan ne? Mai gida? Mai gida? Ina mai gida? Mai gida? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ina mai gida?
Sannun ku da haƙuri. Na wuni, na gajiya. Ya haƙuri. Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta masa. A rinka addu'a. A rinka addu'a.
Wallahi kan gani abin da ya fi damuna. A ce ɗanka duk wanda ya aura, duk mijin da ya aura, sai a ce ya mutu.
To ya za a yi? Kaddara. Ya za a yi? Kaddara ce. Sai addu'a, a rinka addu'a.
Ana yin addu'a. Ni na yi addu'a, mahaifinta ya yi addu'a, ita kanta ta yi addu'a. Ɗan uwa ma su yi addu'a.
Ya za a yi? Abin da Allah wannan kaddara ce. Sai dai haƙuri kawai a Ubangiji. Addu'a ita ce makamin. Allah ibada gida ya ce.
Sai ki ɗau ki yi haƙuri, ki ɗauka wannan ƙaddara ce daga Allah. In kika yi haƙuri, in Allah ya da Allah zai saka miki da mafi haka, mafi alkhairi a tare da ki.
A'ilu, kin ga ke tun da kika yi aure, babu wata matsala da kika taɓa samu. Ni kuwa duk mazajen da na aura sai su mutu, wannan abu yana damuna.
Haka ne, amma ki yarda da cewa dukkan musulmi yana da kyau ya yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Saboda haka, ki daure ki ci gaba kamar yadda na gaya miki, ki yarda da ƙaddara.
Gaskiya ne ƙawata, ni musulma ce, ya kamata in yarda da ƙaddara, abin da ya same ni daga Allah ne.
Allah ya gafarta musu.
Amin.
Ni zan tafi. Allah ya bada haƙurin zuwa su.
Amin.
Ka cika mun, cika mun kawai. A ya cika ma, ka cika mun fa. A to ya za ka
Sai na ci. Ba ai na ci ma ba zan zauna.
To da ba za ka zauna ba, ya za a yi na zo garin ku ka ce za ka tafi?
To mu je garin ku mana kai ma.
To ai ka bani ni nan din na fi so tukunna.
Ni nan ya ishe ni.
Kaga cika cika.
A
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Menene?
Wallahi yaron malam ne Allah ya mai rasu.
Bakka da labari sai na banza. Allah ya kai bai kai. Jaki ne kai ne kai?
Kai wani irin mutum ne? Eh?
Tunkiya ne kawai. Tunkiya ne kawai.
To in bar da jaki kai ba za ka zo ka rinka ga mutane wani magana arziki ba? A'a wannan yayi arziki ko kuma a'a za a samu kuɗi ko wani abu. Kawai sai dai ka zo ka ga mutane mutuwa. Eh?
Rai aikin yi.
Masinjan Azra'ili ne kai?
Shasha banza sha.
To shikenan ka zo ka gaya mana sai ne.
Ga wani takalmi nan da ya sako kamar ya gada wajen babansa.
Shikenan ka an yi mutuwa sai ka zo ka gaya mata, ka gaya mana mana.
Je ka mun gode.
Je ka.
A dama ai ba yau aka yi rasu. Yau kwana 4 kenan. Kuma na ga ban ganku ba ne shi yasa na zo na gaya muku.
Wai kai saboda sa ido kai ba za ka yi ka sa mutane da ko? Saboda kai baka da tarbiyya baka da hali ko?
Baka da aikin yi ne kai sai kawai kai labari na banza.
Fita da Allah je ka. Je ka da Allah je ka. Je ka za mu.
Ni ban taɓa ganin mai wadataccen leɓa ba ma sai
Haka yake. Mama. Ah, abin da nake tunani ya kamata mu je mu Yarinyar nan gaisuwa, musu gaisuwa.
Za ka yi.
A ba wani abu ne.
Ba
A ai saboda mutuncin da yake.
Yawan mutunci je ka mutunci ya kuma shikenan, kai baka da wani, in ka ɗau hanya baka da wani abu guri da zaka je sai dai Allah ya ji kare, ba wani zancen wani abu nan nishaɗi. Je ka.
To amma dai ba magana.
Je ka ni ba.
Ka isa aika a kira ka kace ba ka zo ba?
Din banza, yaushe aka yi?
Allah shi taimake ka, da ƙyar na taro shi na samo shi gashi.
Ai muna haɗuwa, ni ba ganin ba ji komai, ban ji labarin. Muna haɗuwa ko na ce mu je.
Ina gargaɗi.
Ranka ya
Maganar yarinyar na ce.
Nafisa ya wajen
Nafisa a guri na. Na caza na cazo na ga kai ne ka dace mijinta.
Saboda haka sai kai wa Allah godiya, kai wa sarki godiya, ka je kai shirin biki, mu sha budirin biki.
In dai ba mota a garin kan ba.
Eh, godiya kake.
Ba in dai ba mota.
Ba ga zaki mi ga. A'a, ba shin mai kace. Shin ba mota ai da dole ko?
Magana sa doka ce kuma dole a bi ta. Dole a bi ta ranka.
Kai ne mijin.
Dole in dai ba abun hawa a garin.
Kai ne mijin dai.
Kai ne mijin Nafisa.
Na gaya maka.
In dai ba abun hawa.
Kaji na gaya maka.
An gama.
Ya yi bi abin da ake shiryawa na bikin kinta na mutuntawa. Abin da ya rage da abin da maka yin magana.
Farin yadi ne kawai rage ban saya ba.
To mu je ka ɗauko wani abu ko tunda amma akwai.
Farin yadi ne kawai rage ban saya ba. Na gode ranka ya.
Madalla. Madalla.
Na gode.
Ne na wani fanni na gudu.
Wai ma'ana saboda kwalliya? Ai ita ce ƙarshen kwalliya. Ai ita ce ƙarshen kwalliya. Mutum ya ga kwalliya ya kuma ya gama kure kwalliya. Ka gama yayi.
Kai, zo nan, zo nan. Zo nan, zo nan, zo nan.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.